Assalamu alaikum. Wato shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yana fuskantar barazanar juyin mulki ko kuma kisa. Wannan bayanai ne wanda wato jami'an bayanan sirri na ƙasar Rasha suka riƙa bankaɗowa, wanda ake cewa FSO, wato Federal Protective Service, wanda yake da shugabancin General Alexander Bortnikov. Federal Protective Service su ne suke kare wato shugaban ƙasa, bayan shugaban ƙasa kuma su suke kare wato manyan janar-janar na ƙasar wato Rasha da kuma manyan 'yan siyasa na ƙasar Rasha. Wanda ke karku manta, su Federal Protective Service wato FSO an creating ɗinta ne ko kuma an creating ɗinta ne daga KGB. KGB sunanta kenan da, wanda a lokacin da Rasha ko kuma Soviet Union suka dare, inda KGB ma ta ruguje, da KGB ta ruguje shine aka kasa KGB kashi uku, wato akwai FSA, akwai FSO da sauransu. To wannan FSO ɗin su ne suke in charge of kare shugaban ƙasa, su suke in charge of VIP protection, kamar da ake cewa su SS a ƙasar Amurka ko kuma a nan Najeriya, wanda su ne in charge of kare shugaban ƙasa da VIP da sauransu. Su suka riƙa bankaɗo bayanan sirri na inda ake attempting ɗin a yi wa Rasha juyin mulki ko a yi wa Putin juyin mulki ko kuma a kai mai attack. Yawanci attack ɗin da ake so a kai mai, ko a sa mai bomb ko kuma a tura mai drone, wanda ke ba da bayan ita Ukraine yunkurin da ta yi, wanda ke mun ga a kwanakin bayan da suka je hawa Ukraine, wato a Ukraine ta je hawa wa Rasha, wato wannan drone din wanda ya je residence ɗinsa, wato gidan inda Putin yake a lokacin, wanda har Putin ya kira Amurka ya ce ga abin da Zelensky ke so, yana so ya kashe shi da sauransu. To an ga abu wato security na Putin ya karu sosai a kwanan nan sosai kuwa. Kafin mu je mu ga abu yadda abin ya kasance, bari mu je mu waiwai update a wato a can ɓangaren Gabas ta Tsakiya, inda wato mun ji inda shugaban ƙasar Amurka ya ce zai kirkiri wata military operation da yake cewa Operation Freedom, wanda zai tafi. Akwai jiragen ruwa wanda suka wato suka zama trapped a nan mashigin ruwa na Hormuz ta can ɓangaren, inda so lokacin da Iran ta rufe wurin, akwai jirage dubannai wanda ba za su iya wucewa ba, wanda kuma sun ɗibo kaya kuma wanda ke tunda an rufe ba za su iya wucewa ba, inda Amurka ta ce za ta je ta fitar da su ta wani abu da take cewa Operation Freedom, wanda a yau ɗin nan an ga ita Iran ta fito ta ce akwai jirgin Amurka vessels guda biyu wanda suka taho, wanda ake cewa frigate ko destroyers, sun taho guda biyu, wanda Iran ta ce ita IRGC suka ce sun masa gargaɗi, sun masa gargaɗi, suna matsowa kusa, suna masa gargaɗi, a inda ta bakin IRGC kenan, suna masa gargaɗi, suna masa gargaɗi, inda wannan jiragen Amurka guda biyu suka ta tahowa, inda suka jefa mata missile na ƙarƙashin ruwa, kamar inda Amurka ta taɓa yi, suka jefa mata missile na ƙarƙashin ruwa, suka je suka wato kamar bule jiragen, a inda ita kuma America nan take ta fito ta ce ba a yi haka ba. So a dama akan samu irin wannan abin, wannan ya ce an yi kaza, wannan ya ce ba a yi ba, wannan an saba ana yaki. To abin da ya faru kenan a nan, wanda ke har yanzu ba mu sani ba. Wannan ita Iran ta ce ta jefa missile saboda sun keta, suna matsuwa kusa da inda wato ta gindaya wato restriction ɗinta ita Iran, a inda kuma suka sun gargaɗe ta wajen so nawa ba ta sa suka yi haka, inda kuma ita Amerika ta ce ba haka ba. So wannan abu da ya faru kenan a gurguje, abin da ya faru a nan yanki kenan, wanda kuma amma kuma daga baya kuma sai muka je ita Iran ɗin da Amurka ɗin sun ce ana can ana tattauna fage, kuma tattaunawan yana haifar ana samun mafita, ana positive wato conversation, abin da suka faɗa kenan. Akwai positive, wato ana tattaunawa mai kyau tsakanin Iran da Amurka akan wannan abu. To a muna nan dai mu ji yadda za ta kaya. To bari mu koma ƙasar Rasha, inda na gaya muku na ce wato shi shugaba Putin yana fuskantar barazana, wato ko a mai juyin mulki ko kuma a kashe shi, wanda yake shugaban Rasha na yi bidiyo da yawa a kansa. Babu shugaban ƙasa na duniya wanda ya fuskanci hare-haren kisa irin shugaban Rasha Vladimir Putin. Akwai bidiyon da ne na ce shi kaɗai ne shugaban ƙasa wanda ya fuskanci hare-hare na ɗau rayuwarsa so 44, so 44 aka nemi a ɗau rayuwarsa tun da ya hau kan mulki Tun lokacin da ya hau ya ɗaura kamar mulki yau 20, shekara 20 da wani abu kenan yana kan mulki. To a wannan ana ta an zafafa wato tsaro a tsakanin wajen Putin, hatta wato masu aikin sama ana checking ɗinsu in za su zo aiki, in sun koma ana checking ɗinsu, an mounting cameras, an sa ana bibiyan su da masu girkin sa da bodyguard ɗinsa, duk sai an searching ɗinka, an kafa shingaye kafin ka je ka fara aiki a shugaban ƙasa da Putin, sai an searching ɗinka wajen sau biyu wanda ke da sau ɗaya, kuma komai kusancinka da shi. Sannan kuma akwai masu masa abinci, su ma sai an checking ɗinsu. Sannan akwai makusantansa, duk an sa masu jami'an tsaro, an kekewe su. Sannan kuma 'ya'yansa, family ɗinsa, su ma duk an kewaye su da jami'an tsaro. Sannan bai cika fita ba kamar da. Sannan kuma akwai wurare da wato da an rufe a hanyar zuwa fadar shugaba da an daddatse. Sannan kuma an ga ana su FSO din suna fita inda suke wato bincike mai tsanani a cikin garin Moscow da sauransu. Wannan ya nuna kenan akwai barazana, inda dai babu takamaiman barazanan daga inda zai fito. Mun san dai suna yaƙi da Ukraine. Ukraine ta attempting ta kashe wato sau ɗaya ko sau biyu wanda ta jefa mai drone. Sannan kuma mun ga inda Ukraine take kawo attack kamar Rasha, duk da ita wato Ukraine din wato ta wancan attack din da aka kai ta ce ba ita bace, wanda ke kamar na gaya muku. Kuma shi babu shugaba wanda yake da tsaro a shugaban kasa da duniya irin Putin, wanda ya fi kowane shugaban kasa jami'an tsaro na bodyguard. Yana da bodyguard layer layer kamar guda biyar wanda suke gadinsa, wanda ke na makusancin da su ana ce da musketeers, wanda yake su ba a ganin su ma, wanda ke duk sai in kauce ko ina, har FSO din, har FSA, har waye da su wanda suke gadin shi, ainihin bodyguard din su ba a ganin su. Wanda kake gani ba su ne immediate bodyguard ɗinsa ba. In dai kaga Putin na tafiya, in kaga security around him, to ba su ne immediate bodyguard ɗinsa ba. Akwai immediate bodyguard ɗinsa, su ba a ganin su. Daga su ne sai waɗannan wanda kake gani, wani ya ɗauke da lema, wani ya ɗauke da jaka, wani akwai wani na bin sa a baya. Shi wannan chief security ɗinsa ne, za ku gan shi wani dogo da and the rest. To amma akwai wanda ba a ganin su, ana ce musu da musketeers. To an tsananta wato security around Putin kamar da na gaya muku a wurare daban-daban. Akwai zargi da ya fito daban-daban. Akwai wani general wanda ya taɓa Minister of Defense, wanda aka cire shi ya koma security, wato secretary security, National Security Council na ƙasar Rasha, wato General Sergei Shoigu. General Sergei Shoigu, kun tuna shi, wanda shine defense minister, shi da shi aka fara ki da Ukraine, wanda Putin ya yi zarginsa da rashin wato da ya zarginsa da sakaci har Ukraine ta riƙa samun wato abubuwa da yake faruwa, ana kashe janar janar da sauransu, wanda aka cire shi aka mai da shi sakatare na Security Council na Rasha. Yanzu haka mukamin yake riƙe, wanda kwanakin baya an cire mataimakinsa, in kun tuna, wanda duk wata salo ne da ana checking ɗinsa, aka cire mataimakinsa. Wato babban general ne, shine mafi kololuwar general a ƙasar Rasha, kuma kusanci ne ga Putin, amma kuma Putin bai yarda da shi ba. Shi yasa ma aka cire shi a ministan tsaro, a General Sergei Shoigu, wanda ke kun sani akwai charges, ya tafi court martial, akwai charges of corruption a kansa. Kun san irin wannan general ɗin, kamar abin da ya faru a China, akwai general ɗin makusanci ga Xi Jinping, wato shugaban ƙasar China, wanda childhood friend ɗinsa ne, tare suka taso, suka shiga soja tare, suka yaƙin Vietnam tare, suka yaƙin Philippines tare, suka yaƙin daban-daban. Ne zo kuma aka same shi yana saida wa Amurka da bayanan sirri akan nukiliya na China. Kun tuna shi, wato General Sozo, wanda dai an sa shi a house arrest. To shi ma wannan ya fuskanci irin wannan. Putin yana jin nauyin shi wannan janar ɗin, amma ana zargi shi kanshi a ɓangaren juyin mulki, ana zargin shi ne yake so ya Putin juyin mulki, ya Putin juyin mulki. Sannan kuma batun hare-hare, wato kamar na ce muku, ya an saba kai ma Putin hare-hare wajen su 44 ana kai mashi hara. So wani abubuwa da suke faruwa kenan, wanda abin da yasa aka kawo, akwai bayanai da aka samu manyan gidajen jaridun nan wanda suka fito da wannan bayanan na cewa akwai yunkurin aiwa Putin wannan abubuwa da aka zayyana, amma an tsananta tsaro tsaka wajen Putin. Wannan abin da ya sake ake akwai wani abu da ke faruwa. Masha.